La ilaha illallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar ruwan sama da yake ba mu a cikin waɗannan kwanaki, a wannan lokaci. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka yi albarka a cikin abin da manomanmu suka shuka. Allah ka ba mu abinci wadatacce, ka sauƙaƙa mana, ka hore mana abin da za mu siya. Allah Ubangiji, ka tsare abin da manomanmu suka shuka daga ambaliyar ruwa da kuma fitinar ƙwari. Alhamdulillah, a cikin ci gaba da episode da muke tunasar da junanmu, a wannan gaba zan yi magana akan abin da yake da alaƙa da maƙwabci. Zan ɗauko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Hurairah ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar lahira, to ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya faɗi ya yadda alkhairi ne ko kuma ya shiru kai ya faɗe shi in dai sharri ne. Kuma dukkan wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya ƙoƙari ya girmama wanda yake maƙwabcinsa. Kuma duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi ƙoƙari ya girmama baƙonsa. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, ya faɗi gaɓoɓi guda uku, kuma kowanne Annabi yana cewa wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira. Imani da Allah shine mutum ya sakankance a cikin rayuwarsa cewa akwai Ubangiji. Duk abin da mutum zai yi ya san cewa akwai Allah, kuma wannan Ubangijin yana ganinsa, kuma wannan abin da bawa yake yi Allah zai masa sakamako a kansa a gobe alƙiyama. Yaushe za a yi sakamakon? Shine gobe alƙiyama. Shi sa Annabi ya ce man kana yu'minu billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira. Ranar lahira ita ce ranar karɓar sakamako. Ina yin aiki, duk abin da zan yi na yadda akwai Allah yana ganina kuma akwai sakamako. Yaushe ne sakamakon zan karɓa? Ranar lahira. To in dai mutum ya yi imani da waɗannan abubuwan guda biyu, a duniya ya yi imani akwai Allah, kuma a gobe ya yadda akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai Allah a gobe alƙiyama, akwai ranar alƙiyama, Allah zai ba da sakamako. To sai Annabi ya ce mutum ya faɗi abin da duk yake alkhairi. In kuma ba haka ba, in mutum ya san sharri ne, to ya maza ya rufe bakinsa kai ya faɗi wannan abin. Ko mutum kuma ya faɗi, ya girmama maƙwabcinsa kuma ya girmama baƙonsa. To za mu ɗau gaɓa ta biyu ta wannan hadisin, gaɓar girmama maƙwabci. Domin maƙwabci wani ɗan uwa ne da Allah yake haɗa bawa da shi, yake haɗa wane da wane da shi, ya haɗa wance da wane, ya haɗa wance da wance da shi. Domin me? Domin akwai hikima da Allah ya sa ya yi haka. Domin abubuwa da yawa za su taso, mutum ya yi nisa da gidansu, ya yi nisa da iyayensa, ya yi nisa da ‘yan uwansa na jiki ne. Wannan wanda Allah ya haɗa ka da shi a mazauni, a ɗaki ko a gida ko a mota ma, malamai suka ce kai ko wani waje ne na temporary a aji da mutum zai zauna a yi awa 3, 4, 5 a tashi, wannan maƙwabcinka ne. To wannan da Allah ya haɗa ka da shi zama a matsayin yana maƙwabtakarka. To in mutum ya yi imani da Allah da ranar lahira, to kar ya yi abin da zai cutar da wannan mutum. Kar ki yi abin da za ki cutar da wannan maƙwabciyar taki, domin akwai hikima da Allah ya haɗa. Hikimar muna iya ganin wasu, ba ma iya ganin wasu. Sau da yawa abubuwan da za mu iya gani, wata masifa tana iya tasowa, ko wani neman taimako na kurkusa yana iya tasowa, ba wanda zai kawo ma wannan taimakon in ba maƙwabcinka ba. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin karantarwarsa sai ya karantar da mu cewa mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan zumunci da Allah ya haɗa mu a unguwa ko a gida ko a makaranta ko a mota ko a wani waje da mutum zai zauna Allah ya haɗa shi da wani a matsayin maƙwabci. To mutum ya ƙoƙari ya kula da wannan maƙwabtaka ɗin, ya yi wa maƙwabcinsa abin da yake na alkhairi, ta yi wa maƙwabciyarta abin da yake na alkhairi kafin a rabu. Don haka wannan amma sai wanda ya imani da Allah kuma ya yi imani da ranar lahira. Wanda bai imani da wannan ba kuma ya abin da ya ga dama.
Zai karɓi sakamakon da ya ga dama. Don haka a kan ƙarƙashin wannan hadisin za mu tattauna insha Allah. Zan ɗan kawo wasu hadisai da za su ƙara goyon bayan wannan hadisi da kuma mu yi magana akan maƙwabci insha Allah, mu ji wasu haƙƙoƙi da suke kanmu na maƙwabtaka domin mu yi ƙoƙari mu gyara a zamantakewarmu, abin da muke daidai mu ƙara tsakaninmu da maƙwabtanmu, abin da kuma ba ma daidai mu yi ƙoƙari mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.